Za ku ji cewa 'yan kwalikafi mai abu naci mai kaya ya sayar kuna albarka. To yanzu haka dai masu irin wannan aƙida na ɗebi ruwa a tsinke guga. Honorable SA Magaji Indabawa ya ce a kwanakin baya sun ce yana raba kan jam'iyya. Yanzu haka ya ce ya haɗe kafarsa. Ga shiga mai girma Sanata Barau I Jibrin Maliya ba sauran cikakken cacar baki. Har ma ya ce yana fatan ya koyi da halinsa na karamci da mutunci. Uwa uba haƙuri, wanda ya ce da irin wannan mataki kan cin nasara a kowane irin mataki.
Haƙuri da yake shiru baya magana. Baka ji Bahaushe na cewa mai haƙuri yana dafa dutse ya sha ruwansa ba? To haƙurinsa da yake da shiru yake, duk abin da ake yake shiru baya magana, to wannan yana burge ni ƙwarai da gaske.
Kana so ka koyi da mai girma sanata wajen haƙuri?
A ƙwarai da gaske, ina so ne koyi da mai girma sanata wajen haƙuri da
Kamar kullum, Honorable Shitu Madaki Kunci shine jagoran shirin, Niko Kabiru nake.
Ga kiɗin Sanata Barau Maliya ne.
PSP Sanata Barau Maliya.
Wanda ya ja da hakan kwayin kuskure ne.
Yardajen Sanata Barau Maliya.
Wannan sanatan yana son mutane.
PSP Sanata Barau Maliya.
Mai kishin jama'ar mu da 'yan Kano ne.
Yardajen Sanata Barau.
A kwanakin ba in ba a manta ba, an sha jin yadda Honorable Magaji Indabawa ya sha fitowa yana maganganun bayan gida irin na siyasa. Batun da a lokacin wasu ke fitowa suna kalubalantarsa da cewa babu shakka tsari ne na raba kan 'yan jam'iyya da ya ɗauko. To yanzu haka dai Indabawa ya ce kowa ya sani ya aje makaman yaƙin sa ƙasa, ya karɓi sulhu. Yanzu haka yana daga cikin sojoji masu jan kai wajen tallata ayyukan alheri na mai girma Sanata Barau. Domin dai ya je Abuja sun zauna da shi, ya ga abu mamaki tare da shi na halin girma, karamci da mutunci, uwa uba shine haƙuri. Indabawa ya ƙara da cewa tunda an ce jiya ya buga ƙararrawar da guguwa da neman raba kan 'yan jam'iyya, ya ce wajibi ne a yanzu a fito a gode masa bisa wannan tsari da ya yi, domin ya miƙa wuya bori ya hau sanadin kiɗan sarkin ruwa bisa jagorancin makaɗin garaya Malam Shehu Isa Direba, wanda yanzu aka duk wani kada ko bara izai babu shakka Shehu Isa ya musu riƙiya wannan al'amari, wanda da kansa Indabawa a yanzu ya ce babu shakka ya gamsu mai girma Sanata Barau wakili ne na gari.
Ya ake ciki?
To alhamdulillah, ka san lokacin da muke ta kokawa kan cewar, to alhamdulillah, a koda yaushe lokacin da nake wannan fafutuka kowa suna ca har an ce za a dakatar da ni saboda ina wasu maganganu akan mai girma Sanata Barau Jibrin a jam'iyya, sai ne apology wanda yake har mai girma Ganduje da ta Abdullahi Umar Ganduje ya kira ne ce da zan yi maganganu da sauransu, su manya su masu gidan su Muhammad Garba da sauransu dai haka. So a lokacin kowa ya ca za a raba kan jam'iyya, ya kama ai tare ake, ba wani bambanci da sauransu. To alhamdulillah, a mai girma Sanata Barau Jibrin ya nemi ni mu zauna na mu fahimci juna, na je kuma na sami muka zauna, sai na ji maganganun da yake zata zai faɗa, sai na ga ba haka ba ne. Ya mun bayanai kan cewar duk wani abu da ake samu sai dai rashin fahimta, shi jam'iyyar APC gaba ɗaya in general yake, kuma magana takara shi ba a zo gurin ba. Kowane ɗan adam da yana da bata, amma a yanzu magana ake yi ta jam'iyya gaba ɗaya, ba shi da wani bambanci da Murtala Garo da Gawuna, ba shi da wani bambanci. Mutane ne duk magoya baya ne suke irin waɗannan maganganu. Na zo duk wani aiki na jam'iyya na menene da zai zo tun da jam'iyya zan yi, na zo zai bani gudunmawa a duk lokacin da nake buƙata. To wannan shine maganganun da muka yi. To kuma sai na fahimci cewa to alhamdulillah ne mara wani hange ne daga nisa, to amma sabanin abin da nake zata. Duk wani abu na jam'iyya ni kaina da nake yi ma zai tallafe ni mu ci gaba aikin gaba ɗaya, ba wani matsala. Jam'iyya kawai ake tun duk magana APC ake. In lokaci yayi to shine wannan kuma wanda jam'iyya ta tsan an zo takara wanda jam'iyya ta shikenan. To alhamdulillah, to sai ni ma ne ma ce to nace alhamdulillah, ni ma na gamsu da wannan bayanan naka, kuma ina neman afuwa bisa dukkan kalaman da ne waɗanda suke ganin sun bata maka rai. Wannan shine abin da ya burge ni da shi, kuma kyawun mu'amalar da muka samu a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci.
Ana bayyana mai girma Sanata Barau mutum mai karamci, haƙuri da iya mu'amala. Me zaka gaya mana tun da kai ka zauna da shi kan wannan al'amari?
So alhamdulillah, ni da kaga jiya na fara muka fara haɗuwa zama da shi, to amma a yanda ya karɓan na ga hakika ni a fuskarsa da da kuma yanda ya karɓe ni ya karrama ni mutuƙa da gaske.
Ka gamsu da wancan halayyar tasa da ake faɗi na karamci?
Eh, ka ba na gamsu tunda dai na gani. So wannan shine sai nake ganin yan jam'iyya da waɗanda suke cewa in za raba kan hanya ka za raba kan jam'iyya zan yi kawo rigima zan kawo waye, har yau ban gansa sun zo sun nuna cewa to alhamdulillah ba jam'iyya ta haɗu sai a rungumi juna uwa ɗaya uba ɗaya, to duk ban ga sun yi ba. To sai nake ganin ko da mun ba hakan ba ne, Allah ya alamu. So wannan dai a yanzu a haka dai muna tare da shi, kuma insha Allah duk wasu abubuwa da nake ganin ban fahimta in yana yi ba, to muna da ƙofa da shi da zan tambaye shi in ce ya aka kaza, zai mun bayani. To ba wani
A matsayinka na ɗan gwagwarmaya wanda ka fice wajen tallata manufofi da aikace-aikacen 'yan jam'iyyar APC. Yanzu haka mai girma sanata akwai tsarin Da ya shigo na bada motoci da babura ga 'yan jam'iyya, ka kalli wannan tsari?
A wannan tsari ai alhamdulillah abu ne mai kyau, kuma ko a baya ma da aka ce za a yi, ban yi wata magana akan wannan ba, ko a lokacin kafin ma mu haɗu, domin ni na tabbatar waɗannan ɗumbin dukiya da zai kawo jihar Kano, 'ya'yan jam'iyyar APC ne za su mora. Ko jam'iyya mai gwamnati ba na jin ta yi irin wannan kabakin alheri ga 'ya'yanta kamar yadda mai girma shi Sanata Barau Jibrin yayi. So saboda haka kaga abu ne da ba 'ya'yansa zai ba, ba 'yan uwansa ba, waɗanda da yawa waɗanda za su mora da abin ma bai san su ba.
Gaskiya ne.
Kaga dole mai farin ciki, mai fatan alheri, kuma wannan yana ɗaya daga cikin irin dalilin da yasa 'ya'yan jam'iyyar APC har yanzu ba su san cewa ba su da gwamnati ba, saboda duk wanda ya ce uhum yana da wanda zai so sa masa, sannan wanda bai ce uhum din ma an biyo shi har gida an so sa masa. Ana yin abubuwa duk da alheri. Ga wani kabakin alheri da ya sauka, to kaga alhamdulillah. To duk abin da zamu ce
Wato kana kallon wannan wani tsari ne taimakon 'yan jam'iyya da ƙara mata ƙarfi.
Wannan tsari ne na taimakon 'yan jam'iyyar, ƙara mata ƙarfi ƙwarai da gaske, kamar yadda jiya mai girma Bobo faɗa a gunde faɗa, ya faɗa ya ce Barau Jibrin da sauransu da in ba su a cikin jam'iyyar, waye zai dinga jin ƙarƙashin ta yadda ake jan APC har yanzu tana nan, saboda irin kabakin alherin da suke yi. To kaga alhamdulillah, ni yanzu ina zura ido an ga mutanen da za su yi godiya da kuma cewa lallai lallai hakika ni mai karɓar gaskiya ne a duk lokacin ta zo kuma.
Wato ga mutanen da suka kalubalance ka a jiya kenan.
A tun lokacin da nake yi din ma, saboda a lokacin da nake program din nake magana, ai akwai wanda yawa suna ce ina raba kan jam'iyya, kai a haɗe yake. To amma yanzu da aka zo aka yi wannan, sai nake jin ma har yanzu ba su ce komai ba, wasu kuma sun kalubalance ni. To ya iyali abin da suke so dama so suke yi, ba sa so mu yi shiri da Barau Jibrin ɗin, ko a'a ba sa so daman abin da suke faɗa ƙarya suke yi. Wannan shine ban gane ba, domin ya kamata na ga maganganun su kamar yadda suke a baya cewa to alhamdulillah, ashe ni ne karɓar gaskiya ne, ni ne adalci ne, ni ne sauci ra'ayin da nake kai ne idan na karɓar gaskiya. Ya kamata a yaba min da wannan, amma kalilan da suka yaba to sai daga yanzu san cewa wasu makiya ne, wasu ma ba son, wataƙila tunanin su ba sa so mu haɗa alaƙa da shi. Sai yanzu nake ta tunanin wannan abun. To ni kuma alhamdulillah ina yi ne tsakanin da Allah akan cewar jami'a adalci don kowa ya gamsu da tsarin da ake kanta don mu fuskanci kalubalen da yake gaban mu. Wannan shine dalili. So
Duk sanda aka ce a mu'amala, in ji wani masani, ka zauna da mutum kun tattauna da ta kai magana ta minti 2, wataƙila akwai abin da kake zaka iya koyan sa. Me kake fata ka koya a halin mai girma sanata daga ɗan zaman nan naka da shi?
Haƙuri da yake shiru baya magana.
Kana ganin haƙuri hali ne na karamci kenan?
A sosai kuwa, kare ai duk da aka ce baka ji Bahaushe na cewa mai haƙuri yana dafa dutse ya sha ruwansa ba? To haƙurin sa da yake da shiru yake, duk abin da ake yake shiru baya magana, to wannan yana burge ni ƙwarai da gaske.
Kana so kai koyi da mai girma sanata wajen haƙuri?
A ƙwarai da gaske, ina so ne koyi da mai girma sanata wajen haƙuri da
Kallon cewa haƙuri wata hanya ce ta cimma matakin nasara ko wani irin matsayi kenan a rayuwa.
Wannan gaskiya ne, kowane musulmi ya san wannan cewa haƙuri wani mataki ne na ta matakin nasara. Kuma alhamdulillahi ina kiran ga 'yan jam'iyyar APC waɗanda suke ta kira zan raba kawo kan jam'iyya, zan raba kan 'yan jam'iyya, to ina neman afuwarsu gaba ɗaya. Yanzu dai damar duk matsalar da ake samu tsakanina da Barau Jibrin, to yanzu babu ita, mun ɗinke da shi. Duk wani taimako da zan yi masa akan tsarin da izo da shi zan yi, kamar yadda zan yi.
Ba sauran rigima, ba sauran fitina.
Ba sauran wata maganganu da wasu. Ina zuba ido da in ji waɗanda za su yaba mu, in dai daga sai suke, in kuma daman wasu manufa ne, makiya ne, to hakika zan ji sun yi shiru, to na san daman makiya ne.
Kuma mun saba ganin ka cikin mota kana tallan aikace aikacen jam'iyya. Yaushe za mu fara ganin ka a mota kana tallan aikace aikacen mai girma sanata da ake wa 'yan jam'iyya?
Dole zan yaba, saboda ai jam'iyyar muke tallatawa, mu gaya wa duniya cewa irin abubuwan da suke na alkhairi. To wannan shine abin da ake. In ka kula, ai ba mota la sanin garo kawai nake ba, ba ga wani garo kawai nake ba, ba Abba bace nake ba. To kaga wannan magana ce yanzu Abba bace, ai ba mu taba hada ido ni da shi ba, ni da shi ba mu taba hada, amma ina yaban ayyukan da yake yi na alheri. To ai mota wani ya kamata su yi mun adalci akan wannan, amma ba sa dubawa.
Yanzu an ce mana kana birnin Abuja, yaushe zaka dawo Kano 'yan jam'iyya su zo su karɓa tsaraba?
To ai ban san wace irin tsaraba kace so ka ce ba.
Kamar kullum, Honorable Shitu Madaki Kunci shine jagoran shirin.